Da ƙarshe, ina so ne kira ga 'yan uwana 'yan arewa da kuma gwamnati. Ya kamata a yi mana adalci dangane da zamantakewar da muke tsakaninmu da 'yan kudu. Sun samu dama a cikinmu, amma kuma suna mana bita da kulli, suna kashe mu. Damar da ɗan kudu yake da ita a arewa, ɗan arewa ba shi da ita a kudu. Amma fa duka Najeriya ne, an ce constitution ta ce ko ina za ka iya rayuwa, kana da 'yancin kasuwanci a ko'ina, kana da 'yancin ka gina kamfani a ko'ina, kana da 'yancin ka rayu a ko'ina. A watannin baya ana ji ana gani, jarida ta buga mana, gwamnan Rivers yake cewa Rivers State ba jihar musulmi ba ce. Gwamna guda aka kasa samun wani gwamna cikin arewa da zai fito ya maida masa martani. Arnan banza ya fito ya faɗi ƙarya, ku ji tsoron shi. To mu ma mun ga dama za mu ce jihohinmu na arewa ba na kafirai ba ne, amma mun samu tarbiyya islamiyya, an ce mana mu yi ladabi, an ce mana mu bi doka da oda. Ga misali yanzu a nan Kano, ni a Kano nake magana yanzu, da kuma wasu jihohi zan buga mana misali nan na arewa. Ku ga yadda Inyamurai, 'yan Ibo ɗin nan da suke kashe mu, 'yan Ibo da suke cewa a yi Biyafara, 'yan Ibo da suke cewa a raba Najeriya. In an raba Najeriya, ku za ku kaskanta, ku za ku tozarta, ku za ku wulakanta. Amma ka duba dukiyar da suka kafa suka sauke a nan Kano kadai, da Kaduna da Jigawa da kaza. Malam, yanzu a nan Kano duk inda ka je, mafi rinjayen spare part da ake sayarwa na kayan motoci manya, duk injin tirela, duk injin tractor, duk injin mota, duk wani abu, billahi azim malam, su ne diloli. In sun rufe suka ce sun ƙara kuɗin injinan mota, dole mu je mu saya, muna so ko ba masu. Inyamurai da yawa za su daka maka tsawa. Ni ɗin nan na shiga inda ake sai da injin mota dan in gani in maka wa'azi. Na gani da ido na, dan kan na faɗi abin da ke ba haka ba ne. Na gwada zan je in sai wani abu na 3,000 ne, inyamuri ya ce mun 10,000. "If you buy, buy. If you don't buy, go." Ya juya ya tafi. Yadda ka san in ɗauki me zan ce ne na ciwon abin ya ishe ni, na zubar da hawa, na ce Allah ya isa, ya ƙoshi, ya wadata. If you will buy, buy. If you don't buy, just go. Ya daka tsawa ya tafiya sa kawai, ya kunna AC ɗinsa. Ya yi kuɗi, ya yi ƙarfi, kuma duk customers ɗin musulmi ne. Mu ne yan arewa, mu ne muke layi muke sayan spare part ɗinsu. An mana fintinkau. Ina faɗa ne saboda masu kuɗinmu masu daƙilalliyar ƙwaƙwalwa. Wani lokacin sai mutum ya riƙe sana'a guda ɗaya ya ce ita zai ta yi. Akwai sana'ar da ko don kishin al'umma ya kamata ku shiga ku yi cracking ɗinta, ku shigar mana da mutanenmu, mu ma ya zama muna da yanci. Alhamdulillah, akwai masu ƙoƙari waɗanda suna ɗan tabukawa a yanzu. Duk abin da ya shafi kayan electronics sai dai mu saya a wajensu. Kayan ƙarafa irin su kayan rodi, je ka Ƙofar Ruwa ka ga yadda ake sarrafa ƙarfe, ka ga kayan rodi, ciniki ne na biliyoyin kuɗi, nasu ne. Plumbing material, kayan ruwa, duk gidan da ka gina sai ka sai pipe, sai ka saka famfo, sai ka saka wane ne, sai ka saka tanki, sai ka saka waye, duk a wurin su kuke saya. Wannan Inyamuran da suke cewa ayi Biyafara, wannan wanda suke kashe mu a kudu, su ne a nan Kano. Duk inda ka je, tiles sun fi ƙarfin mu. Idan ka je kwanan rufi, kwanan rufi da kake gani, suna da wayan kasuwanci. Duk harkar da take ana samu ba seasonal bace ba, sun riga sun riƙe, su suke sayarwa. Ceiling su ne. Takalma ma yanzu sun shiga suna yin ƙarfi, sun mai da Hausawa su zama dillalai. Su za su je Abban su sayo takalman, su za su je China su samu kamfanin takalmi su yo su karɓi, su samu clearance sama da yadda dan arewa zai samu, su shigo da su, su mai da ku dillalai. A garin nan ana sai da kwamfuta ko gida nawa ake amfani da kwamfuta a Kano? Billahi azim, mun fi rinjayen kwamfutocin da ake saya a Kano gaba ɗaya duk Inyamurai suke sai da su. Shagon kwamfuta guda nawa kuke da shi musulmi? Kuna kishin addini, ina kishin? Shagon kwamfuta guda nawa muke da shi a cikin Badala? Amma ana amfani da kwamfuta, kuna sayar yayin kwamfuta, kuna mu'amala da kwamfuta.